Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin so. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jiki din madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 51. Nan dai Tiras tana kallon Nene, Nene ta ce, "Ba zan yi miki dole ba, don kuwa wannan magana ce da kowace uwa sai ta jinjina girmanta da nauyinta. Sai dai ni ba zan takura miki ba, kuma ban ce sai kin yarda da ni ba. Ko menene za mu yi shi ne a gaban hukuma. Mu je mu yarjejeniya mu saka hannu sannan ki tafi. Ban san dalilin da Allah ya sanya ya haɗa ni da ke ba, da rashin san mutane na kika shiga raina. Nake tausayin ki ke da yaranki. Har ga Allah ina fatan ki haɗu da mijinki ko danginsa. Ki samu ki koma gida ki nutsi ki kula da yaranki. Kamar yadda na gaya miki ne, ba zan yi miki dole ba, ki je ki shawara. Idan kin amince shi kenan, idan baki amince ba babu wani abu. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya bayyana abin da kika fito nema." Nan dai shiru, kwakwalwarta gaba ɗaya ta ɗauki caji da tunani daban-daban. Jamila kuwa tunda ta je gida mama take tambayar ta ko lafiya, ta ganta wani iri, amma ta ce mata babu komai. Ta shiga ɗaki ta nemi guri ta kwanta, sallolinta kawai ta yi na magariba da isha ta sake kwanciya. Gaba ɗaya abin duniya ya gama damunta, da na sani da takaici duk sun cunkushe mata zuciya. Wayar ta ce ta fara ringin, ta duba ta ga baƙuwar lamba ce, jikinta ya bata Abba ne. Ta ɗaga kiran ta saka a kunnenta. Muryarsa ƙasa ƙasa ya kira sunanta ya ce, "Ya jikin naki?" Da sauƙi, ta amsa a hankali, hawaye na cigaba da gangarowa akan kumatunta. Dan Allah Jamila, ina ƙara baki haƙuri, kuma ki dubi girman Allah ki rufa min asiri. Ki ma kin san hakan ba halina ba ne. Wallahi na rasa inda zan sanya zuciyata, na rasa abin da yake min daɗi. Yanzu haka zazzaɓi ne a jikina. Dan Allah ki yafe min Jamila. Na san koma menene duk laifina ne, amma insha Allah kamar yadda ne miki alƙawari, zan aure ki Jamila. Wallahi ina son ki. Duk abin nan laifin momi ne, amma ki yi haƙuri ki yafe min. Jamila ta ci gaba da kuka, ta kasa ce masa komai. Ya ƙara ruɗewa ya ce, Dan Allah ki magana mana, dan Allah ki yafe min. Idan baki yafe min ba na san har na koma ga Allah ba zan samu nutsuwa ba. Yi magana yana kuka mai cike da nadama tamkar ƙaramin yaro. Duk inda Jamila ta so jin haushinsa sai ta kasa. Tabbas ita shaida ce wannan ba halin Abba ba ne. Dan da halinsa ne da ba zai dinga wannan kukan ba. Zai ga ya ci bilis ne kawai. Yayi Abba na yafe maka. Ma haɗu mu nemi yafiyar Allah. Sannan ka daina kukan nan dan Allah. Ka sha magani ka kwanta. Kuma asiri idan na tuna, kaina na tunawa ba kai ba. Ubangiji Allah ya yafe mana. Ya tashi zaune akan gadonsa cikin damuwa ya ce, "Da gaske kin yafe min Jamila?" Eh yaya Abba, sai da safe kaina yana min ciwo sosai. To na zo na kai ki asibiti ne?
Jamila ta ce, "A'a, na sha magani, ina jin barci ma, sai da safe." Ta katse kiran tana ƙara duƙunƙunewa a cikin bargo. Wata irin ajiyar zuciya ya dinga yi. Ya nemi guri shi ma ya kwanta, zuciyarsa fal tunani daban-daban. Nana hankalinta ya rabu kashi-kashi, a jikinta ba ta jin Nina za ta cutar da ita, duba da yadda take ɗawainiya da ita da ɗanta, tamkar ita ta haife ta. Sai dai ta yaya za ta iya tafiya ta bar ɗanta da matar da babu dangin iya babu na baba a tsakaninsu? Sai dai tabbas akwai buƙatar ta gusa ta yi wani yunƙuri domin ci gaba da ƙoƙarin haɗuwa da mijin nata. Amma bata ji ta gamsu da wannan shawarar ba. Sai dai tunda suka yi maganar nan, da ta kwanta take mafarkin ga ta a gurin girke-girken, tana cikin gurin girkin, ta waje sai ta dinga jiyo muryar Sayyid yana magana. Idan ta fita sai ta neme shi ta rasa. Sai dai ta ci gaba da jin muryar tasa nesa da ita kaɗan, sai dai bata san daga wani ɓangare muryar tasa take ba. Sai ta yi irin wannan mafarkin sai ta farka, ta rasa abin da yake mata daɗi. Kawai sai ta ci gaba da addu'a akan lamarin, ta juya ta ci gaba da bacci. Sai dai babu tsammani sai ga ta a ɗakin karatun Kaisar. An yi mata gyara sosai, an ƙara yawan littattafai da suke ciki. Ya saka madubinsa a gaba, yana ta zuba masa wani ruwa yana wanke shi. Bai ci wani na komai ba, har ta gaji da tsayuwa, ta ɗan yi gyaran murya. Ya ɗaga kai ya kalle ta, ta ce, "Sannu da aiki." "Yawwa," ya amsa yana tashi tsaye. Ta ce, "Kwana biyu ina ka shiga ne?" Ya ɗaga kai ya kalle ta, ya mayar ya sauke yana ɗaukar wani littafi. "Amma dama ina ta son na ganka na tambaye ka sannan na roƙe ka alfarma. Dan da kai da Yes da duk wani mai son ɗaukar fansa akan zuri'anmu ya ɗauka a kaina. Dan Allah ku ƙyale min yaro na. Na ga nan ka bashi wani abu da ban san ko menene ba. Dan Allah kar ku yi masa komai." Bai ko motsa ba balle ta sanya ran zai yi mata magana. "Kaisar, ka yi magana mana dan Allah." "Na ce miki me? Ko kin manta abin da kika faɗa a kaina? Saboda abin da na yi wa mahaifina akan na kare ki." Sai kuma da ta yi shiru ta sha jinin jikinta. Ya wurgo mata littafin nan da ta fara karantawa. Ya ce, "Ga wannan, ki cigaba da karantawa. Wataƙila zai yi miki amfani a gaba." Ta kalli littafin ta kalle shi, ta ce, "Me saka ka amince na karanta wannan littafin, wancan kuma kana ni karantawa? Ni ba zan iya ci gaba da karantawa ba. Babu komai a ciki sai tashin hankali da zubar da jini da tsagwaron rashin tausayi da adalci. Ni bai burge ni ba, ba zan karanta ba." "Ko? Amma idan an yi magana sai ki nuna kamar babu wata halitta da ta kai ɗan adam tsarki da tsoron Allah. Allah ya karrama ɗan adam akan dukkanin halittunsa, amma ba duk ɗan adam ne mai tsarkin zuciya ba. Wannan zubar da jinin da kashe-kashen da yake rubuce a cikin littafin nan, da gaske an yi su domin cimma buƙatar duniya, kuma har yanzu ana kan yi ma. Abu ne da ya faru wani ƙarni a baya, kuma abin yake ta bibiyar zuri'ar har wannan zamanin. Na ce ki karanta kin ƙi, kin ce ba kya so, to shikenan. Ba zan yi miki dole ba. Amma bari ki ga wani abu." Ya ɗauki littafin ya buɗe cikin wani feji. Ɓangare ɗaya na bangon littafin zane ne, ɓangare ɗaya kuma bayanin yadda taswirar zanen take ne. Ya haska littafin a jikin madubin. A nan take hoton ya bayyana a jikin madubin. Wannan ɗakin da take ganin ta a ciki ita da Sayyid shi ne ya bayyana a jikin madubin. Ba iya haka ba, har ƙamshin da gurin yake ta fara ji a hancinta. A rikice ta ce, "Nan gurin? Dama ina son sanin ina ne. Yaya aka yi muke zuwa gurin nan ni da Sayyid? Kuma idan abu ya faru a gurin kamar gaske." Kaisar ya rufe littafin ya ce, "Ai kuma kin yi wa kanki, ba zan bayar ba." Ya jefa littafin sama ya ɓace ɓat, ita kuma ta tashi daga baccin. Kwana biyu Jamila bata je gidan Hajiya Sa'a ba saboda jikinta da ya matsa. Idan Abba ya kira wayar ta aka shi, gashi ba ta zuwa gidansu, shi ba abin ya tambayi Momi ba. Yana kwance a ɗakin sa ya turo mata saƙo. "Hankali na a tashe yake ƙanwata. Dan Allah ki min ko flashin ne, hankali na na matuƙar tashi. Dan Allah ki ɗaga wayata." Ya tura mata saƙon tare da ajiye wayar. Hajiya Sa'a ce ta shigo ɗakin nasa, ta iske shi akan kujera. Yana ganin ta ya tashi zaune, daga tsaye ta ce, "Abba, ba za ka fita ba ne? Baka fito ka karya ba, kuma baka fita kasuwa ba, me ya faru ne?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Babu komai ba." "A'a, akwai wani abu. Na kasa gane kanka 'yan kwanakin nan. Hatta shirin bikinka ni kaɗai nake abina. Me yake damun ka? Duk saboda Jamila ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba kin ce ba kya son alaƙar mu ba? Ni kawai ba ni da lafiya ne." Ta yi shiru tana nazartarsa. Kawai ta yi ƙofa ta fice daga ɗakin. Ya koma ya jingine ya limshe idanunsa, sai ga kiran Jamila. Ya ɗauka ya katse kiran ya kira ta. Cikin azarbaɓi ya ce, "Ƙanwata, lafiya kuwa? Ba ki ɗaga wayata ko har yanzu kina fushin ne?" Cikin numfarfashi ta ce, "A'a ya Abba, ba ni da lafiya ne har yanzu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake baki gaya min ba? Kina gida ne? "Eh," ta amsa muryar ta ƙasa ƙasa. "To shirya ga nan, bari na zo mu je asibiti." "To yaya Abba, na gode." Ta ajiye wayar da kyar. Hankalinsa ya yi mummunan tashi. A zatansa aika aikar da ya ce ta sanya mata rashin lafiya har haka.
Da sauri ya zara kaya ya ɗauki makullin motarsa, yi waje ya tafi gidansa Jamila. Yanayin yadda Jamila ta fito, tamkar ya je ya ɗauko ta, fuskar ta duk ta kumbura. Da alama tana jin jiki sosai da sosai. Ya buɗe mata gaban motar ta shiga. Cikin tausayawa ya ce, "Sannu ƙanwata, haka jikin nake yi baki gaya min ba?" Ba na son tayar maka da hankali ne, kai ma baka da lafiya. Amma mama fita kai na asibiti. Gaban sai faɗi ya ce, "Allah ya sa ba ta gane komai ba." Ta girgiza kai ta ce, "Babu abin da ta gane, zazzaɓi ne fa kawai." A tsorace ce, "Jamila, ko ciki ne?" Ta kalle shi sai da ta ji kamar ta yi dariya, duk da halin da take ciki. Tun kan hakan ta fara ainihin rashin lafiya, ba wannan ba ne ba, ba wani ciki. Ya sake cewa, amma duk da haka kamar ya asasa miki ciwon, amma bari mu je asibitin. Haka ya ja motarsa suka bar layi. Safiya ce ta tarar da Hajiya Sa'a ta shiga ta yi fam tana zaune a falanta. Da kira Hajiya Sa'a ta iya amsa mata sallamarta. Ta zauna a kusa da Hajiya Sa'a ta ce, "Mumu, mumu maganin kukanmu, lafiya ko na ganki ranki a ɓace? Ba dole ki ganni a haka ba? Da gaske fa Abba san Jamila yake yi. Ni ma yake yi bijire mu. Kin ga yadda take da mu saboda na raba su? Ga bikinsa na karatuwa da Yasmin." Maman Kairat ta tuntsire da dariya ta ce, "To me a ciki? Idan tana son saki basu mana." Hajiya Sa'a ta kalle ta tace, "Amma baki da hankali. Yarinyar da shugabannin ƙungiya suka kwanta da ita, sai Abba ya auri ragowa? Ba ma wannan ba. Kar ki manta idan ƙungiya ta buƙaci ta bayar da jininsa ba. Cikin ta bayar da jinin tilan ɗan nawa?" Maman Kairat ta ce, "Na fahimce ki momi, da wasa nake yi miki. Amma magana gaskiya yanzu haka kan na taho ma, na ga mota Abba a unguwarmu. Kuma na san ba ku da kowa a unguwar, don haka gurin Jamila ya je." Cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, "Gurin Jamila kuma? Yarinyar nan ta zame min masifa da bala'i ko? Maganin ta zan yi. Wallahi sai ta rabu da Abba ko ita ta yi min shi." Maman Kairat ta ce, "Ki dai a hankali, kin san halin yaran zamanin nan." Hajiya Sa'a ta ci gaba da huci tamkar mucijiya saboda takaici. Maman Kairat ta ce, "Ina da ƙara gaya miki, ki bi komai a sannu. Kin san halin yaran zamanin nan sai su baki mamaki. Shi kansa Abba duk yadda yake miki biyayya, idan baki wasa ba a wannan karan tsaf zai bijire miki. Ai ga alamu nan ina gani. Amma ni zan sanya wa Abba doka na hana shi abu, amma ya zage je ya aikata? Shikenan, na san matakin da zan ɗauka da ni yake zancen." Alhaji Fatu ne ya zaune a haraba gidansa a kan kujera. Yakan ɗan iya dogara sanda ya tashi tsaye yanzu. Idan aka taimaka masa haraba gidan yake iya fitowa. Duk da idan jikin ya tashi kuma sai baya iya hakan ko kaɗan. Yana zaune a haraba gidan yana kallon ƙaramin ɗansa na gurin Fadila yana ta wasa da bal. Yana jin yadda ƙaunar ɗan ke ratsa masa zuciya. Gefe guda yana tausayin yaron nasa. Dan bai taɓa iya siya masa abin ₦5 ba da kuɗinsa. Hatta abincin da suke ci, ‘yan uwa da abokan arziki ne suke kawo musu. Gashi wanda ya sai gidansa ya ba su aransa suke zaune a ciki, ya fara kishin kishin ɗin yana buƙatar gida. Fadila ce ta ƙaraso tana murmushi ta ce, "Dadi, kallon bal kake yi?" Yi murmushi ce, "Eh mana, yana ta in tashi mai tare. Ina ma zan iya, da ko sau ɗaya mun yi tare, kuna saka shi farin ciki." Ta zauna ɗaya daga cikin fararen kujeran ta ce, "Hakan ma kana sanya shi farin ciki ai." Fadila ta tattara masa nutsuwa ta ce, "Na'am Dadi, kin san wani abu?" Ta ce, "A'a sai ka faɗa. Ina yarinyar nan Nana?" "Wace Nana?" Idan yi shiru sannan ya ce, "Malamin Muhsin da yake faɗa." Ta ce, "Oh, Allah sarki, na tuna ta. Mafarkin da nake yi." Ta ɗan yi sororo, ta ce, "Mafarki kuma?" "Eh Fadila, har aikawa na yi gidansa a yi min alfarma a faɗa min ina gidanta yake. Wani abu nake gani da ya fara damuna." Ta danne kishin ta ce, "To kai min bayani mana. Kin dai san ni ba mabocin biye-biye ba ne ba, da yadda da harkokin shirme da zai sanya ni wani zai iya cutar da ni ba. Amma a jere sau kusan 5 ina mafarki da ita." Cikin ƙosawa ta ce, "Dadi ka yi min bayani, kana ta kwana-kwana da ni. Ganin da nake yi a mafarki tana ce min an yi min sihiri karo kusan 5 ba." Fadila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kuma ka yadda?" Ba na son na yadda na gaskata haka, amma na ji kamar na fara amincewa, saboda yadda nake ganin ta abin yayi yawa. Ya wuce a ce shirman mafarki ne kawai. Fadila ta numfasa ta ce, "Ai ni tuntuni na zargi haka, amma sanin halinka na rashin san irin wannan abubuwan ya sanya ban yi maka magana ba. Ko wannan sauƙin da kake samu, na san tasirin addu'a ne, don ko Umma kuɗi take bayarwa ana sauke karatun Alƙur'ani." Cikin mamaki ya ce, "Amma ke kina ganin akwai wanda zai damu da ni har ya iya min sihiri? Ina azkar ɗina da addu'o'ina, gani nake sun wadace ni, babu wanda zai damu da ni ya yi min wani sihiri." Ta gyara zamanta sosai ta ce, "A duk duniya waye ya koyar da mu azkar ɗin? Na san zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an yi wa fiyayyen halitta sihiri kuma ya kama shi. Dadi ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka, kana ibadarka ta farilla daidai gwargwado.
Amma baka damu da nafilfili ba da tsananta addu'a. Kana ganin Allah ya baka duk abin da kake buƙata. Baka fiye tsananta addu'a da neman kariya Allah ba. Sannan azkar da kake yi kuma ai sihiri ya kama ka. Baya nufin Allah baya kare ka, amma wataƙila jarabawa ce daga gare shi, kamar yadda ya ce zai jarabe mu. Ba a fasa jaraba mai imani, kuma jarabawa alama ce ta soyayyar Ubangiji. Allah ya jarabce ka da cuta ka nemi magani, shi ma a cikin jarabawa ne. Amma daɗi ka naɗe ka dage, kai sai na asibiti kawai, bayan akwai magungunan musulunci da suke na halal, babu kaucewa hanya. Idan an jaraba ba a san inda za a dace ba. Amma ka ƙi, ka ce kai sai na bature. Na baturen kuma ba a gano komai ba, kama kama kawai ake yi. Yi shiru yana nazarin kalaman Fadila, ya numfasa ya ce, to yanzu menene abin yi? Kin ga yanzu bani da kuɗi, kuma irin wannan abubuwan sai da kuɗi. Kar ka damu, zan yi wa kawo magana. Shi ma nan da ya zo duba ka, ai ya ce a yi na Islamic. Alhaji Zailani ya ce ba za a yi ba, don haka zan tuntuɓe shi, insha Allah ba zai gagara ba. Alhaji Fatu ya ce Allah ya sa. Dama duk ina tsoron kar a aikata abin da zai kauce hanya ne, amma na amince yanzu a yi ɗin. Ta yi murmushi ta ce, to shi kenan, yaya ita yarinya an gano ta ɗin? Ya girgiza kai ya ce, ina fa? An ce ba ta ma ƙasan nan, amma ina ta mamakin dalilin da ya sanya nake mafarkinta. Kuma idan na farka sai na ji kamar a zahiri, shi ya sanya ma na fara yadda. Fadila ta ce, to Allah ya sanya a dace, ya amsa da amin. A ɓangaren Nana kuwa gaba ɗaya kanta ya kulle akan lamarin nan, kawai sai ta dasa addu'a akan idan da alkhairi a tafiyar ta Ubangiji Allah ya sanya mata san tafiya, ya tsare mata Muhsin, idan kuma babu Allah ya cire mata abin daga zuciyarta. Kamar yadda ta saba ji, haka ma wannan karan ta ji muryarsa, da gudu ta ajiye abin da take yi ta nufi taga, ta leƙa, sai ta hango giftawarsa da doguwar riga baƙa a jikinsa. Da gudu ta fita daga gurin, ta nufe shi, tana kwala masa kira amma ya ɓace mata. Cike da takaici ta yi juyi tare da jan gundun tsaki. Kawai ta ji hancinta ya fara shinshino mata ƙamshin wannan ɗakin na cikin dutse da take ganin su tare da Sayyid. Ta buɗe idonta a hankali, ta ji ana shafar cikinta a hankali tare da yi mata numfashi a wuyanta. Sayyid, ta furta a ɗan tsorace. Asmina, ina kewarki da yawa. Gangar jikina na ta kewarki. Idan ina jin zafi babu mai bani sanyin da kike bani. Babu wanda yake iya fahimtar kurman bakin rayuwata. Ki ƙara so gare ni please. Yi magana na shafa wuyanta tare da yin magana ƙasa-ƙasa. Ta saka hannu ta shafa gashinsa ta ce, ina ta gaya wa Allah Sayyid, ya san lokacin da ya dace ya haɗa mu. Amma jikina yana bani ina dab da kai insha Allah. Ki ƙara so da wuri Asmina, ina cikin matsananciyar buƙatarki. Ina ta ƙoƙari Sayyid, kuma ina gaya wa Allah, na san zai haɗa mu a nan kusa, kuma ina roƙonsa ya kare min kai a duk inda kake. Na san kuma yana ji ya kuma amsa insha Allah. Nana, wai ba kya sallah ne? Gari ya fara haske fa. Ta ji muryar ne. Ta tashi tana mutsatsake idanta, hancinta na ci gaba da jiyo mata sauran ƙamshin turaren nan. Da dai sallar ta idar, ta je ta samu ne da a ɗakin ta suka gaisa. Ta ce, ne na amince. Da me? Zan tafi gurin yin aikin girkin nan. Nene ta ce, ina fatan ba wanne ya matsa miki ba, ko kuma kunya ta kika je kika ce za ki je. Na ta girgiza kai ta ce, a'a. Wa ma na sani na saba da shi da zai zuga ni na ɗauka, babu wanda ya zuga ni. Nene ta ce, to shikenan. Zan kira ta a waya na ji, idan ba a samu wata ba sai ki je, sai mu je gurin jami'an tsaro mu yarjejeniya mai rubutu. Mu je a gaban su Awwala da su Murja. Na ta girgiza kai ta ce, a'a ne. Na yadda da ke abin duk bai kai haka ba ai. Nene ta ce, a'a. Haka kurum? Wani irin kika yadda da ni? Dan mutum ba zan riƙe miki. A'a. Mu je mu a rubuce yadda jami'an tsaro ma za su dinga sanya ido. Kan wani abu ya faru ma. Sai dai abin da Allah ya aiko na kaddara, wannan ba yadda muka iya. Kuma na san zaki min uzuri a wannan. Amma idan aka yi haka ke ma sai kin fi sakewa hankalin ki ya kwanta. Na ta jinjina kai ta ce, ni dai bakin da zan yi miki godiya ba ni da shi. Amma ina fatan Allah ya miki tukuici da abu mafi dacewa da abin da kika yi min na alkhairi a duniya da kuma lahira. Amin Nana. Ai ɗana kowa ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Ya kuma bayyana miki mijinki da ahalinsa cikin aminci. Amin uwata ta kaina, ta yi magana tana murmushi. Sai dai tun da nan ta amince za ta bawa ne na Muhsin, ta fara jin kewar ɗan nata, ta dinga jin kamar ta ce ta fasa. Saboda kallonsa kawai na sanya mata matsanancin farin ciki da nishaɗi idan ta tuna mallakinta ne shi ɗin. Tana jin ko bata ga Sayyid ba, tana da ƙaramin Sayyid. Duk da tana fatan ta gan shi ɗin, ko ba kuma al'umma sa kalli ɗan nata da kima da daraja. Ko da ne na kira matar, matar ta tabbatar wa ne na akwai sauran space ɗin da Nana za ta yi masa aiki. Sai dai a saka ran da za su tafi ta kai ta. Hakanan fargaban Nana ta ƙaru, ta rasa murna take ko tsoro. Duk da abu mafi rinjaye kewar ɗan jaririn ɗanta ne da yanzu take ƙara shakuwa da shi. Ƙaunarsa take ƙara shiga ranta. Tana jin tamkar ta fasa tafiyan nan.
Amma ƙasan zuciyarta tana jin tafiyar ta alkhairi ce. Bangaren Abba kuwa sai dai aka wa Jamila ƙarin ruwa, typhoid ne ya mata mummunan kamu, sai kuma damuwa da take ciki. Jininta ya ɗan hau, Abba ya biya duk bills ɗin, ya janyo kujerar ɗakin ya zauna a gaban gadonta. Ruwan da aka saka yana shiga jikinta. Ko a kira mama a waya a sanan mata ne, yi magana cikin kulawa. Ta ce a'a, na gaya mata asibiti zan je, ana gamawa sai ka mayar da ni gida. Ya ce to shikenan. Me zan siyo miki ki samu ki ji? Ba na son cin komai, kawai kar ka matsa daga kusa da ni, ka zauna a nan. Ta yi magana tana riƙe hannunsa a cikin nata. Jiya zuciyarsa ta narke da matsanancin tausayin kansu. Ya ce ina tare da ke matata har abada, insha Allah. Ta yi murmushi tana ƙara riƙe hannunsa. A hankali kuma ta saki hannun nasa, ta tuna rashin dacewa haka. Sai dai wani irin abu mai wuyar fassara take ji game da Abba. Yana kallon kiran Hajiya Sa'a amma ya ƙi ɗagawa. Kawai dinga jin zafinta. Har azahar sannan ruwan da ake saka mata ya ƙare. Ya ɗauke ta a motarsa, ya mata sayayya sannan ya mayar da ita gida. Sai da ya tabbatar ta shiga gida sannan ya kira Momi. Sai yanzu ka ga damar ɗaga wayar tawa? A'a, caji nake yi ne, ki yi haƙuri. Kana ina ne? Na ji wani ɗan uzuri ne, na zo ne? A'a shikenan, ta ƙyale shi. Bayan tana shawarar da Safiya ta bata, wato maman Kairat. Kamar yadda ne ta buƙata, sai da suka je gurin jami'an tsaro suka yi yarjejeniya. Aka rubuta da yaren Hausa, French da kuma Turanci. Duk suka sanya hannu. A gaban su Auwalu da jami'an tsaro. Daga nan suka dawo gida, Nene ta bawa Nana wata 'yar madaidaiciyar jaka da za ta haɗa kayanta da za ta buƙata a ciki. Ta kalli Nana ta ce, "Nana, dan Allah ki kula da kanki. Duk da na san ke kamammiyar yarinya ce, ba mutuniyar banza ba. Amma tana ta ne abu ne mai kyau. Ki riƙe mutuncin ki, ki kiyaye haƙƙin aurenki. Idan kika ga wani abu na ba daidai ba ko wanda ya saba wa addininki, a hakura da saugan nan. Kuma cikin hikima za ki dinga bincikawar, ba sai ko ya fahimci ainihin abin da ya kai ki wurin ba." Na da jinjina kai ta ce, "Insha Allah ne na zan kula da kaina, ba zan baki kunya ba. Ki taya ni da addu'a Ubangiji Allah ya sanya zuwa na ya zame mana alkhairi baki ɗaya. Insha Allah. Addu'a ina nan zan ci gaba da yi miki ita da yadda Allah." Nan ta da kayanta, amma ji take yi kamar ta fasa tafiyar. Amma ta ƙarfafa zuciyarta ta hana hakan yin tasiri a ranta. Ranar Asabar da safe, matar ta zo domin tafiya tare da Nana. Nene ta ce mata, "Don Allah ga ta nan amana Hansatu. Kar ki kai ta inda za a cutar da ita. Kin ga yaro ne da ita ƙarami. Don Allah idan akwai matsala a wurin nan, kare ki saka a sallan mota ta dawo gida." Hansatu ta ce, "Haba ne ni. Ya yake haka? Kamar baki yadda da ni ba ne?" A'a, ba rashin yadda ba ne ba. ‘Yar amana ce, shi saka nake jaddada miki, ga kuma ƙaramin yaro da take da shi. Baki da matsala fa, ki kwantar da hankalinki. Nana ta kalli Musin da yake jikin Nene yana wasansa. Idan na fal hawaye ta ce, "Malikil Sayyid, zo ki sallama da ummanka." Ya taso daga jikin Nene ya nufo ta. Hatta dogayen gaɓoɓin jikinsa irin na Sayyid ne sak. Ta rungume shi a jikinta, hawaye na zuba daga idanunta. Allah ya kula min da ɗana. Allah kar ka saka wani abin cutarwa ya same shi. Ubangiji Allah ka sanya ni je na dawo na tarar da shi lafiya. Ta farta a hankali ƙasa ƙasa. Ta dago ta kalle shi ta ga yana yi mata murmushi. Ta sumbaci goshin shi. Ta miƙe ta ɗauki jakar kayan nata. Ni na tarko su har bakin ƙofa, suka hau abin hawan da Hansatu ta zo da shi suka tafi. Nana ta dinga waige-waige tana hango su ne da Muhsin har suka ɓace wa ganin ta gaba ɗaya. Hansatu suna tafi suna hira da direban motar. Aka biya gidanta aka ɗauki wasu matasan matan sannan suka ɗauki hanyar tafiya. Tana jin yadda suke ta hirarrakin su a cikin motar, amma ta kasa tofa komai. Da ta rufe ido ɗan jaririn ta take hangowa, gefe guda kuma zuciya ta cike da fatan Allah ya sa tafiyan nan ta yi mata rana. Akalla sun yi tafiya awanni 2.5 a mota, sannan suka isa wani gida. Hansatu ta yi musu bayanin a nan za su sauka su huta. Washe gari ta kai kowace su inda ta ɗauko ta za ta kai ta. Nan ta dinga addu'a da fatan Allah ya sa ba mugun hannu ta faɗo ba. Duk da kafin ta taho ne na ta bata layi ta saka a wayarta. Ta ce mata duk abin da ta ga bata yarda da shi ba, ta kira ta ta sanar mata. A duk lokacin da Nana ta ɗaga wayar ta kalla, sai ta tuna Hajiya Amina Haidar da kuma sauran jama'ar ta na Najeriya. A gidan nan suka yi sallah, aka ba su abinci suka ci. Sai dai Nana ta yi mamakin ganin mata da yawa a gidan, duk da ƙabilu ne daban-daban matan. Akwai Zabarmawa, akwai Bugaje da Hausawa da sauran ƙabilun ma da bata sani ba a Nijar. Wai gidan kamar kamfani ne. Wannan matan aiki ake nema musu. Duk ciki na nace kawai 'yan Najeriya a cikinsu. Gaba ɗaya ta takure kanta ta kasa sakin jikinta da su. Gaba ɗaya daren ranar, Nana ta kasa bacci, ta dinga tunanin Muhsin da tunanin ko zai yi kukan rashin ganin ta. Washe gari Hansatu ta ce wa Nana ta shirya ta ɗauki kayan ta su tafi. Haka kuwa aka yi.
Ta sake ɗaukar ta suka fita. Nan ta sha mamakin ganin haɗuwar da gurin cin abincin ne, kuma babban abin da ya ƙara bata mamaki, gurin cin abincin tamkar hotel. Suka shiga cikin gurin. Hansat ta kai na wani katafaren ofishi da yake gurin mai kula da ɗaukar ma'aikatan da yake namiji ne. Rauninsa ne ya tabbatar mata da buzu ne. Ganinsa kawai sai na ta ji wani irin sanyi tamkar ta ga Sayyid. Na ta gaishe shi, ya amsa sama sama yana ɗan basarwa. Hansat ta ce masa, wannan ita ce ma'aikaciyar. Na kawo ta a yi mata gwajin ku gani ko za ku ɗauke ta. Ya ɗaga kai ya sake kallon Nana ya ce, sannu ko? Nana cikin girmamawa ta ce, yau ba sannu da aiki. Ya miƙo mata ƙunshin wasu takardu ya ce, ga wannan duba, ki ga yadda tsarin aikin namu yake. Ki gani idan sun yi miki, kafin mu je inda za a yi miki gwajin. Idan kin ci sai ki sanya hannu a takardun ki fara aiki da mu. Nana ta sa hannu ta karɓi takardun, amma ta ga rubutun French, ta kalli Hansatu, ta kalle shi. Ta ce, ai ban iya Faransanci ba. Ya kalli Nana ya ce, baki makaranta ba? Ta ce, na yi, amma ni ban iya French ba. Turanci na iya sai Hausa. Hansatu ta ce, ai haƙuri yallaɓai, 'yan Najeriya ce, daga Najeriya take. Sai kuma ya kalli Nana ya faɗaɗa murmushin sai ya ce, daga Najeriya kike? Kika baro babbar ƙasa kamar Najeriya kika zo jamhuriyar Nijar ki aiki da mu? Nana ta ɗan sanar da kai tana murmushin dole, ganin yana murmushi shi ma. Ya ce, a to, a 'yan Najeriya ƙawayenmu ne, ba ma ƙawaye ba 'yan uwanmu ne, don haka zan baki aiki. Amma da sharaɗin za ki koya min Turanci idan kin yarda na baki aiki. Na ta yi murmushi, saboda yanayin yadda ya magana cikin zolaya. Ya yi dariya ya ce, ai duk wanda ya zo Nijar musamman daga Najeriya baƙonmu ne. Akwai buƙatar mu karrama shi sosai da sosai wurin ƙara zumuncinmu da mutanen Najeriya. Don haka babu wani abu. Wannan wani ci gaba ne ma zan iya cewa wurin abincin mu ya samu. Kin ga girke-girken da ba a yi a nan, na can ƙasar ya dinga yi mana. Muna da gurin kwana da ma'aikatanmu, awa 24 muke yi muna aiki. Kamar yadda kike gani, babban gurin cin abinci ne da manyan mutane ke zuwa cin abinci. Masu sayar da abinci daban, masu girki daban. Ke za ki kasance a ɓangaren masu girki ne. Mu je mu zagaya ku ga gurin sosai da sosai. Ya jagoranci suna nan, ya nuna musu gurin. Tsarin ya yi wa Nana sosai. Duk da abin da bata ji daɗi ba, maganar zuwa hutu sati ɗaya ne kacal duk ƙarshen wata. San ta za a dinga turawa albashinta, su cire nasu kasan su ba wa Nana sauran. Ita da duk hakan bai dame ta ba, babban fatan ta buƙatar ta ta biya kawai. Suka kammala duk cike-ciken da za su yi, aka sallama Hansatu, Nana kuma aka kai ta gurin kwanan ma'aikata. Ɗakin da aka kai Nana su uku ne a ciki, daban ɗaki a ciki. Ta ajiye jaka kayanta. Hansatu ta kalle ta ta ce, to Nana, kamar yadda na gaya miki, mu kamfani ne, kuma a ƙarƙashin mu kika zo nan. Don haka gurin mu albashin ki zai dinga tafiya. Mu za mu dinga sallamar ki. Nana kan ko a jikinta, don ita ko ba za su bata komai ba, in dai akwai gurin kwana da abinci, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, hakan ba damuwar ta ba ne ba. A fili ta ce babu damuwa, hakan ma na gode sosai da sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Amin. A hakan ma gaskiya kina da sa'a sosai da sosai. Sai da muka kawo musu mata uku da ke suka ɗauki ɗaya. Wai duk ba su yi musu ba. Wasu kuma sai an zo yi musu gwaji sai su faɗi. Amma ki ya ce ba zai yi miki ma gwaji ba. Kawai an ɗauke ki aiki. Abin da zan gaya miki kawai shine ki kula. Ki kula da kanki sosai da sosai, banda ƙazanta banda san jiki. Sannan kar ki ga kin tsallake wannan matakin ya ɗauke ki aiki a haka cikin sauƙi, ki zata miƙe ƙafa zaki. Mace ce mai gurin nan, kuskure ga ɗan zaki ta ci mutuncin ki ta kore ki. Su kansu ma'aikatan kwantar da kai suke yi, suna yi mata biyayya. Duk wata tijara da bala'in ta kawai ki toshe kunnen ki yi haƙuri. Na ta yi shiru. Sai da Hansatu ta gama gaba ɗaya, sannan ta numfasa ta ce, to, Ubangiji Allah ya iya mana. Hansatu ta amsa da yawwa, amin. Haka nan ta ji a jikinta ba za ta ɗauki wulaƙanci da cin zarafi ba, duk da ko abin da take son cimmawa. Ko ne da ake kamba mu faɗanta da masifanta ba ta cin mutunci, kuma duk abin da za ta yi faɗa a kai, to akan gaskiya ne. Amma yanayin yadda Hansatu take mata bayanin mai gurin nan, a kaikaice dai bata san darajar mutane ba. Alhamdulillah, ta ku yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 52. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashin goma farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi da tsakar gida.